من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجو بها من عذاب يوم القيامة وشدتها. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك وأكرم وأنعم على حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A bayan ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo da salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mune muku gaisuwa ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku. Amincin Allah ya tattara a gare mu baki ɗaya. Insha Allahu yau muna 13 ga watan Ramadan ko? Azumi ya fara tafiya. Ya Allah ka karɓi ibadodinmu. Insha Allahu ci gaban karatunmu, alaramma kana iya tuna mana inda za mu tashi.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
Na'am, tayyib. Allah ya ce wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirin. Ba mu kasance muna aiko manzanni ba face su zamo mubashirin, masu yin bushara da rahama da ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadan ma waɗanda suka yi masa da'a a ranar kiyama. Wa munzirin, kuma su yi gargaɗi, su tsoratar ga waɗanda suka butulce, suka ƙi bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, suka ƙi wa Allah da'a subhanahu wa ta'ala da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su yi musu gargaɗi da cewa akwai narkon azaba, akwai bala'i, akwai fitina da masiba da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadan ma duk wanda bai yi imani da Allah ba, bai yi masa da'a ba, bai bi umarninsa ba, akwai musiba da aka tanadan masa ranar kiyama. Wa ma nursilul mursalina illa mubashirin wa munzirin wa yujadilu alladhina kafaru bil batil. Kuma wa yujadilu alladhina kafaru, su wayanda suka kafirta suna jayayya. Wa yujadilu alladhina kafaru bil batil liyudhidu bihi al haqq, suna jayayya ga waɗanda suka yi imani don su yi mi? Don su ɓata gaskiyat. Liyudhidu bihi al-haq, liyubtilu bihi al-haq, don su ɓata gaskiyat. Kasan akwai wanda ake ce ma tau, na mace karin magana da Bahaushe ka yi, ko akwai dai wani dutsen tsakar ruwa, ka ƙi sha, ka ƙi ne, ka ƙi bari a sha. Ko akwai wanda bai imanin kuma zai hana a yi imanin. Yanzu nan da yawa wadda ba ta iya tahowa tafsiri ko nan ko wasu wurare ba ta zuwa, kuma ba ta da abin da zai hana ta. Bayan ba ta zuwa kuma tana ƙoƙarin hana wata zuwa. Ina fata kuna fahimta. To su kafirai wayanda ba su yadda da Allah ba, suna ƙoƙarin gaskiyar da ake nunawa su yi ƙoƙari su ɓata ta, su maishe ta ba gaskiya ba. Liyudhidu bihil haqq, dan su ɓata gaskiya da shi. Wattakhadhu ayati, suka riƙi ayoyina, in ji Allah, wa ma unziru, da haka ne ko da abin da muke gargaɗi na cewa wanda ya ƙi muna da'a muna da azabar da za mu yi masa. To suka riƙe ayoyina, wa ma unziru, da abin da ake musu gargaɗi, huzuwan, suka riƙe shi abin izgili. Abin ni? Abin izgili. Don su ganin suka yi bai ma yiwuwa a mutu a tashi. Bai yiwuwa ai me? A mutu a tashi. In ban manta ba, akwai wani kafiri da ya sha kafirci ya ishe shi, sai je ya samu kashi. Mun san kashi ai, ko kashi wanda ya daɗe, wanda ya koma da ka taɓa haka yana me? Yana rushewa, yana gari. Sai ya zo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo gabanai sai ya murɗa ga ya murza wannan kashin, sai garin kashin ya kama zubowa. Sai ce, "Muhammad, yanzu Ubangijin kana tayar da wannan ranar kiyama? Yanzu Ubangijin kana tayar da wannan ranar kiyama?" Ai wannan izgili ne ko ba izgili ba ne? To shi ya mance sanda wanda ya yi kashin babu shi, don kashin ya zama kai ba wani illa ba ne. Sannan wanda ya yi ka babu kai, ko ka koma babu kai, yana iya dawowa da kai, ko ba iya dawowa da kai? Wallahi yana iya dawowa da kai. Shi na can Malam Allah ke cewa:
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، قال من يحيي العظام وهي رميم.
Allah ya ce wannan kafir, in ban manta ba, Asi bin Wa'il, wa daraba lana mathalan, sai ya buga mana misali da ya zo wurin Annabi ya muda wannan garin kashin ya faɗo ya zubo. Allah ya ce wa daraba lana masalan, ya buga mana misali, amma wani sai ya kalka, ya mance yadda muka halice shi, ya mance yadda muka yi mi. Yanzu duk wanda a wurin ga a cikin jiki ne akwai jijiyoyi ko babu jijiyoyi? Akwai tsoka ko babu tsoka? Akwai wata ko babu wata? Akwai gashi ko babu? Akwai kashi ko babu? Akwai jini ko babu? To duk abin da aka halicci kowanmu da shi nan wurin ga ruwan mani na, babu kashi ciki, babu jini ciki, babu wata ciki, babu komi. Allah shi ya tsiro da wa'annan ababen cikin wannan ruwan. To ha aka mamakin dan an mutu Allah ya dawo da mutum. Allah ya ce wa daraba lana masalan, ya buga mana misali, wa nasiya khalqa, ya mance yadda muka halice shi, ba kowa ba ne shi. Qala man yuhyil idama, sai ya ce wa zai iya rayar da wannan kashin, wa hiya ramim, ta rugurguje, ta rugurguje, ta bushe, ta koma gari, wa zai iya halitta ta? Sai Allah ya ce ma Annabi, faɗa mai.
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, faɗa mai da sauti mai ƙarhi, qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, ka ce wannan da ya halice ta tun can warko shi zai dawo da ita, zai dawo da ita. Qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Shi kuma Allah akan kowace halitta masani ne gare ta. Babu abun da ya ɓoyi ga Allah ga kowace halitta. Duk bayan Allah babu abin da ya ɓoyi ga Allah, ya sani. Kun ga wattakazu ayati wa ma unziru huzwa, suka riƙe ayoyina da abin da aka yi musu gargaɗi, suka riƙe shi izgili, suna wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam izgili akan me? Maganar da ya kai musu ta ranar kiyama. Ya Allah, ka sa mu cikin bayinka na gari, ya Allah. Allah rama mi a gaba can karatunmu.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Na'am. Allah ya ce wa man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbih fa a'rada anha. La ahadin azlam, babu wani mutum da ya yi, babu mutumin da ya yi zalunci irin wanda aka tunatar da shi, aka yi mai wa'azi da ayoyin Allah, aka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, fa'a'arada anha, ya kau da kai, ya ƙi amfani da wannan abu. Allah ya ce idan kana biɗan wanda ya kowa zalunci, in ka kai gare ka tsaya, shine ƙarshe. Ina fata kuna ganewa, shine ƙarshen zalunci. Aiko ya kai ƙarshen zalunci, wanda ya halicce ki, ya yi miki idanu, ya yi miki kai, ya yi miki hanci, ya yi miki baki, ya yi miki hauru, ya yi miki harshe, ya yi miki labba, ya yi miki hannuwa, ya yi miki ƙawahu, ya yi miki komi. Kai wallahi kun san wani abu dai, wallahi tallahi da duk abun da ki aikata na alkhairi a ce Allah ya karɓa, babu wanda an kai rejecting, babu wanda an kai rejecting, babu wanda ba a karɓa ba. A ta kiyama ɗaya Allah ya ce halittar da ni miki za mu zo ce a biyo duk irin abun da na yi miki zan cire, in an raga sai a auna, in ya isa ki shiga aljanna, ki shiga aljanna. Kun ga wanga harshen ɗai, wallahi abin da mun kai ba zai biya mu ba. Wai kun san hikima harshe? Harshe abu guda ne, amma yanzu in kissa abun da ɗaci ɗaci zaki ci, Haka ne ko ba haka ba? In kisa abin da adda zaƙi zaƙi zaki ci. Duk irin abin da kisa harshen zai baki testing irin wannan abin, kuma abu guda ne. To da Allah zai ce ki biya shi ɗaya irin yadda ya haɗa miki wannan harshen, chemical ɗin da ya sa ya haɗa wannan harshen, duk ibada ki sai ta ƙare wurin nan. Amma wai Allah ya ce, an ce ki bi Allah, Allah ya ce ki aikata, Allah ya ce ki bar cin amana, Allah ya ce ki bar zalunci, Allah ya ce ki bar giba, Allah ya ce ki bar annamimanci, Allah ya ce ki bar ƙarya, Allah ya ce ki bar sata, Allah ya ce ki bar ɓoye kuɗin mijinki, Allah ya ce ki bar rage kuɗin cehwane. Fa'a'ara da anha ma kuma sai aka kau da kai, aka yi tabbatun abin, aka yi watsi da abin. Sai mu gaba ma wani siya ma kaddamat yada, kuma sai ya dinga manci abin da hannuwa ne suka aikata na mugun laihi, na miyagun ayyuka. Kun san haɗarin abin da ya komi haɗari? Mutum ya zan yana laihi, yana mantuwa da laihi ne, yana ganin ma bai komai ba. Kuna fahimta? Wanda ka laihi bai komai wai laifin shi yana ganin ba komi ba ne, to ya yi komi haɗari. Wani siya ma kaddamat yadahu inna ja'alna ala qulubihim. Allah ya ce haƙiƙa mu mun sanya a cikin zukatansu akin nata ne, mun sa wani rufi, duk yadda aka waɗa musu gaskiya ba za su jiya ba. Allah kakka sa mu zan irin waɗanga mutanen. Kun san akwai wadda da ka ce mata Allah ta ce to na jiya sarkin wa'azi. Eh, sannu sarkin wa'azi, sannu ta kware waliya Allah, sannu waliya Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wai ita da an ware mata wa'azi abin da za ta waɗa kenan. Ko in kawo miki ki bi da sifika, wai ta bi da sifika, ta bi da sifika ko za ki gane ko masoyi yake ce. Ranar da za ki yi nadama, nadamar da ba ta da amfani. Inna ja'alna ala qulubihim, Allah ya ce mun sanya akan zukatansu akinnatan, mun yi musu wani ruhi tabakan, mun rufe gaskiya ba ta shiga, ko sun ga gaskiya ba su aiki da ita. An yafqahu, ba su fahimta gaskiya duk yadda ka faɗa musu. Wa fi adanihim, Allah ce kuma mun sa wata irin rufi darma, mun make kunnuwansu, ba su jin gaskiya. In sun ji ta ba wai ba su ji ba, ba su iya aiki da ita. Wata za ta zauna duk sai ke gama wa'azin ta ce ke gama, to sai an jima. Ta ji duk abin da aka waɗi. Wata ma sai an gama, yanzu sai mun gama duk karatun gwamnati ta ke ji abin da sun ka ce, wallahi mukan babu mai hana, babu wanda ka hana mu mai wallahi. Ai babu ko wallahi wanda ka hanawa. Amma dai ran da ki shiga kabari kina tuna ba a hana ki ba, amma ke ku zaki kuka, zaki kuka, zaki kuka. Ran da innaki ba ta jin kukan da kika yi, babanki bai jin kukan da kika yi, ƙawayen da suka lalata ki ba su jin kukan da kika yi, saurayinki da ya lalata ki bai jin kukan da kika yi. Kina can ke dai, daga ke sai itace, sai macizai, sai kunamu, shikenan. Wa fi adhanihim wa in tad'uhum, kuma wallahi Allah ce da za ka kira su zuwa ga shirya, ka ce su bi hanyar ƙwarai, wa in tad'uhum ila al-huda falam yahtadu izan, Allah ce wallahi in ka kira su su zo su bi hanya su zan mutanen kirki, har abada ba za su shirye ba. Saboda Allah ya riga ya rufe, an sa an rufe zuciya ba ta ɗaukar gaskiya, kunne bai sauraron gaskiya, bai iya ɗaukar ta. Ya Allah kada ka samu irin mu zan irin waɗannan mutanen. Miya gaba ana ran ma.
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
Miya farkon ayat? Wa rabbukal ghafuru dhur rahma. Lalle ubangijinka Shine Al-Gafur, mai yawan gafara ne ga bayi. Ku kun san da Allah bai yawan gafara, da yanzu babu mu. Da Allah, wurin ga in akwai wadda ba ta saban Allah, ta daga hannunta. Ni dai waɗanda nake kullum ba su da adadi. In akwai wadda ba ta saban Allah, ta daga hannunta. Amma Ubangijinka ma'abuci gafara ne da rahama. Gafara Allah ce da rahama Allah ya ƙyale mu muna ta yi. Kuma in ni yi, ki yi, muka yi, suka yi, muka dawo muka ce astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaihi. Allah, mun tuba. Allah ya ce mun yahi. Eh, akwai laihin da diyarki za ta yi miki, ɗanki zai yi miki, ki hana mai abinci, ki ce wallahi yau abincin gidan gaba ka ci ne, kuma ɗanki na. Eh, sai ke kuntata mai, ko ki ce yau gidan gaba ka shigowa, sai ya yi ta laɓe-laɓe, sai an samu makota sun to sun ba da hankuri. To lehin da ya miki ma bai kai irin wanda kika wa Allah ba ke, ko ya kai? Ke ko sallar baki sai ke ga dama. Eh, ya karamar kahira kahira. Yes, ke zai karamar kahira mana. Amma ga ɗan ɗanki kila ɗan layin da miki bai ta kara karya ba, kina batun duka ta, ke ce baki bashi abinci, sai ya kama laɓe laɓe an taho an baki hankuri. To da Allah shi bai gafara mai tausayi ne, wallahi da yanzu duk an kare da mu. Wa rabbukal ghafuru dhur rahma law yu'akhidhuhum bima kasabu. Allah ya ce wallahi da Allah na riƙa mutane, yana kama su, ya nemi musu hukunci da abun da suka aikatawa, la'ajjala lahumul azab, wallahi da Allah ya gaggauto musu da azaba. Allah ya ce ballahum mau'idun, sai dai mun yi suna da alƙawalin da mun kai musu, sai lokacin yayi, kuma lan yajidu min dunihi. Wannan alƙawalin idan ya taho, to ba su da malja, ba su da makoma, ba su da wata malaba, shikenan kuma sai an je wurin wannan. Allah ramma, ƙarshen wace sura ce inda Allah ka magana cewa walau yu'akhidhullahu an-nasa bima kasabu?
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون عنه ساعة ولا يستقدمون.
Yayi. Allah subhanahu wataala ke cewa walau yu'akhidhullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min daba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamman fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi. A to ya Allah da ka gano inda mun kai kenan. Allah ce walau yu'akhidhullahu an-nasa bima kasabu, da Allah yana kama mutane da abin da suka aikata saman ƙasa. Allah ce wallahi ma taraka ala dhahriha min daba, da duk abin da ka taka ƙasa a saman ƙasa ban bashi ba, mun halaka shi. Da duk abin da ka taka ƙasa, wallahi ba mu bar kowa ba, da duk mun halaka kowa. Allah ce sai dai walakin, sai dai yu'akhiruhum ila ajalin musamma, muna jinkirta musu zuwa wani lokaci da mun ka ambata. Wani lokaci ne? Wani lokaci ne? Tashin kiyama. Yana jinkirta muna ne, ba zai halaka mu duka duka ba, sai dai a dinga yi muna ɗai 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 ɗai, tunda Allah ya riga yawa annabi alƙawalin cewa ba zai halaka al'umma ta irin yadda aka halaka sauran al'ummomi ba, a yi musu zuwa guda, a aiko bala'i kowa ya mutu. To wallahi da Allah yana kama mu da abin da muke aikatawa, da yanzu ba mu saman wannan ƙasar. Ma taraka ala dhahriha min daba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum. Allah ce idan lokacin da muka ɗiban musu yayi, fa inna Allah kana bi ibadihi, kuma Allah shi ya sani, masani ne ga bayi ne, ya san abin da kowa ya aikata, kuma ya san abin da kowa yake kai, abin da kowa yake kan shi.
Mu koma can wurin karatun malaman.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tilkal qura, wa tilkal qura, wancaninka akwai wata alƙarya. Tilka ismul ishara lil ba'id. Wa tilkal qura ahlakanahum. Ah, an ce qura, yanzu ginonin Sokoto suna sabon Allah ne? Eh, to ginonin ba su ne gari ba? Sai Allah ya ce to mun halaka gino alƙarya, mun ka halaka. To ashe wata magana ce, ai ahalul qura, mutanen alƙarya su muka halaka. Allah ce wancaninka mutanen wata alƙarya mun halaka su, ahalakanahum, mun halaka su saboda mi? Lamma zalamu, lokacin da suka yi zalunci. Waja'alna, Allah ce muka sanya, limahalikihim, ga halakar da su, mau'idan, alƙawali. Mun sa wani lokaci na halaka su, kuma lokacin na yi muka halaka su. Idan ki bi kissoshi irin su Samudawa, irin Annabi Salih, irin Lot, irin Shu'aib, duka zaki ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya biya halakar da su. Waja'alna limahalikihim mau'ida. Ya Allah, ka ba mu ikon aikata ayyukan alkhairi. Allah ran ya gaba.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
To za mu shiga wata kissa wadda wannan kissar za ta karantar da mu ababe guda biyu. Na farko, ba a son idan Allah ya maka ni'ima ko ta ilimi ka ɗaukan ka kahi kowa iyawa, kahi kowa sani. Wannan kuskure ne. Duk yadda ka samu ilimi, akwai wani na can ma inda baka zato, ƙauye ma yake ya hika ilimin, ba ƙauye na ma ya hika ilimin. Duk sanda Allah ya maka wata ni'ima ya baka ilimi, ce malam ko akwai mai ilimi da cewa anni bayan Allah na nan masu ilimi, muna dai godiya da ilimin da Allah ya ɗai muna. Ka ce kai malam akwai ilimi, ce a Allah adda ilimi, ka huta. Sannan za ta nuna muna ba a samun ilimi sai an wahala. Ke zaman ki gida ko ba ki samun ilimi, ba ki samun ilimi. Kuma duk wadda aka zuwa gida a karantar da ita bar san wahala ilimi ba, kuma ba ta samun hikimomin ilimi. Ke ga cikin jama'an nan da kike shiga kina karuwa da abubuwa da yawa, ana karuwa da abubuwa da yawa. Amma ke zauna an kawo miki wanda a karantar da ke, daga ke sai shi, babu wasu hikimomi da kike samu. Ina fatar ana ganewa. To dole sai an wahala wurin neman ilimi. Wannan matsalar hadisi ya tabbata cewa Annabi Musa alaihi salam wata rana ya tara jama'arsa Bani Isra'il, ya yi musu wa'azi. Wa'azi ya kai wa'azi har mutane suka kama kuka. Suka kama mi? Kuka. Daga can sai wani ya mai tambaya, sai ce ya Musa nabiyullah, wai yanzu saman duniya saman ƙasa ga akwai wanda ya kai ka ilimi? Ya ce babu. Kun gane kuɗin da yi? Annabin Allah ne. A hakika ne akwai wanda ya kai shi? Shi ba wahayi ya kai mai ba, amma kun san kuɗin da yi bai mai da abin wurin Allah ba.
Sai ya ce ya yi kowa ilimi yanzu. Kun ga magana da ya yi? Allah ya ce to ba matsala, bari za mu gwada maka wanda hika ilimi. Allah ya ce za mu yi ma punishment, shirya kayanka za ka je makaranta. Annabi Allah fa, mala'ika ka mai wahayi, yau gashi an ce ya shirya kaya na yi ya yi makaranta, saboda bai mai da ilimi wurin Allah ba. Kuma idan mun kalla da ni da ke hakikani a wannan lokacin babu wanda kai shi ilimi. Don mi? Shi Allah ka yi mishi wahayi. Sai Allah ya ce mai ka biɗi burgame, ka samu kihi, a soya kihin soyayye. Aka samu kihi babba aka soye, aka sa a jikka. Suka ɗo 'yan kayansu, ya biɗi yaro ne Yusha'u bin Mata, Yusha'u bin Mata, shi ai yaron shi, suka tai tare. Yaron shi ya ɗauke da jikkar ta kihi. Ya ce to Allah, ya za a yi in gane inda mallamin gano yake? Ya ce kaga wanga kihin shi a abincinku, kuma in kun tai inda mallamin yake, to shi zai yi rayuwa ya gwada muku wurin. Shi zai yi rayuwa ya gwada muku inda mallamin yake. Duk inda kun ga kihin nan ya ɓace muku, kun ka zauna aka tashi ba a ga kihin nan ba, to malamin nan yana nan wurin nan. To shine nan Annabi Musa alaihi salam shi da yaro ne gashi nan sun yi bankwana. Annabin Allah zai na wurin karatu, zai na makaranta. To shine nan wa isqala Musa li fatahu, ka tuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayin da Musa ya ce ma yaronsa shine Yusha, la abarahu, ba za mu bar tahiya ba. Haka ne ya ko? Hatta baluga majama albahraini, sai mun kai mahaɗar gulabe guda biyu. To mahaɗar wayannan gulaben guda biyu nan na malamin yake, malamin kuma suna ne Hidir. To ba za mu yanke tahiya ba sai mun kai can, ba mu barin tahiya sai mun kai can. Au amdiya, ko mai ta tahiya zamani mai tsawo. Hukuba, wasu malamai suka ce hukuba shekara 8. Shekara nawa? 8. Ya ce in ba mu kai ba sai mun shekara 8 muna zuwa muna neman wannan wurin. Mun hita kenan ba mu dawowa sai mun gano wurin nan, ko da za mu yi shekara 8. Sau ga sunan sun tafi. Ana rama mika faruwa.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Falamma balaga majama'a bainihim, eh lokacin da ga sunan suna tafiya sun kawo mahaɗa gulaben guda biyu. Kuma sun yi tafiya sun gaji. To akwai wani duci wurin, sai suka ce to bari a ɗan tsaya na a ɗan huta, an yi an gaji, suna ɗan gincirawa haka. Shi Annabi Musa sai kwana ya ɗauke shi, bacci ya ɗauke shi. Amma shi Yusha'u ido ne biyu. To an ce nan wurin akwai wani marmaro da aka ce ma Ainul Hayat. An ce ko abu matacce ne, in dai wannan ruwan sun ka taɓi wannan abun sai ya koma rayuwa, sai ya koma rayuwa. Yana nan wurin, ashe wannan Ainul Hayat ɗin sai ya taɓi kihin, kawai kihin sai ya rayu, kawai sai ya hito, ya motsa, ya hito cikin jikka.
Kawai sai ya faɗa cikin ruwa. Shi Yusha'u yana ganin abin mamaki, ya ga kihi fafa fafa fafa, gashi ya faɗa cikin ruwa. Ya ce to bai kamata in tadda annabin Allah ba yana bacci, bari sai ya tashi sai in gaya masa. Ana nan Musa alaihi salam ya tashi daga bacci, sai shaidan ya mantar da Yusha'u ya faɗa masa. Sai aka tashi kuma aka dosa aka yi ta tahiya. Ashe ga wuri an kawo, ga wuri an kawo, amma shaidan ya mantar da wa Yusha'u. Har yanzu dai ana son a ba annabi Musa gwali-gwali ya ɗanɗana cewa neman ilimi akwai wahala. To sai kihin ga fattakaza sabilahu fil bahari saraba. Sai malamai suka ce kalmar saraba, kihin ga duk inda ya shiga sai wurin ya bushe, sai wurin ya yi mi, duk inda ya bi sai ruwa su jaye su jaye, wurin ya bushe, ya yi hanya. Kenan an yi musu hanya su kai inda wancan malamin. To shedan ya mantar da Yusha'u ya faɗa ma Musa. Ni ka waruwa ana ran ma.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Falamma jawaza, lokacin da sun ka wuce wurin, shi annabi Musa da yaro ne, har sun wuce makarantar inda za su ganin malamin. An yi tahiya, an wahala, yunwa, an ji yunwa, an ji yunwa, an ji yunwa. Qala li fatahu, sai ya ce ma yaron nashi, atina gada'ana, kai kawo mana karin mu da Allah, kawo mana break din mu, kawo mu karya da Allah, wahala ta yi yawa, kawo mu dan break mu zauna mu karya dai takwan mu dan huta. Atina gada'ana. Sai Musa ka ce Allah kad laqina min safarina haza nasaba, wallahi mun wahala wurin ta yaggata mu, mun samu wahala, mun samu wahala, mun wahala. A lokacin da Musa ya ce haka, sai Yusha'u ya tuna cewa a ba mu da kari, ba mu da break, kihin da aka gare mu ya yi rayuwa ya haɗa cikin ruwa. To lokacin na shi Yusha'u yake ce ma annabi Musa,
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت.
Na'am.
فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر سربا واتخذ سبيله في البحر عجبا.
Tayyib. Qala ara'aita, sai ce a kai in baka labari ya nabiyullah, kai ka ji abin da ka faruwa ne? Ara'aita, ka gani, iz awaina ila sakharati, yayin da muka dan gincira wurin wannan dutsen, as-sakhara, a duci. Yace wallahi fa inni nasitul huta, ni na mance kihin wurin, wa ma ansanihu illa shaitan, kuma ba wanda ya mantar da ni wannan kifin sai shaitan. An azkura, in tuna in waɗa maka kihinmu ya waɗa gulbi, soyayyen kihinmu ya yi ya waɗa gulbi. Kuma wallahi ya nabi da ka ga yadda kihin nan yayi, wata kaza sabilahu, ya riƙe hanya ta yi fil bahari, cikin gulbi, ajaban, sai mamaki. Duk inda ya bi kya sai wurin ya bushe, hanya ta hita, ruwa ba su game ba, wuri ya bushe. Ya ce sai mamaki. Sai Musa alaihi salam ya ce mai,
قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا.
Ya ce ayya Yusha'u, ai nan da muka nema, wurin da muka nema kenan. Kayya mu yi ribas. To fartar da sai suka yi ribas ala atharihima, suka sake dawowa Cikin gurbin tafiyarsu suka yi baya. Ala atharihima qasasa, suna tahiya ana labari. Ai nabiyillah, da ka ga yadda ke ne, ni abun ya ban mamaki, soyayyen kihi a ce ya yi rai ya fada cikin ruwa, kuma da ya fada cikin ruwa wurin ya buɗe haka, kai wallahi abu akwai mamaki. Yace haka Allah nan na muka nema, to wallahi shaidan na mantar da ni kaza kaza. Kasasa suna ta tattaunawa ana ba da labari. To ga su.
لدنا علما.
Fawajada, su biyu kenan ko, suka samu abdan, wani bawa, min ibadina, cikin bayinmu, atainahu rahmatan min indina, mun ba shi rahama daga wurinmu, wa allamnahu min ladunna ilma. Allah ce kuma mun sanar da shi wani ilimi daga gare mu. To kun san da za a samu matsala? Shi Annabi Musa, Allah ya sanar da shi ilmin zahir, ilimi na bayyane. Shi ko wancan ilmin baɗi ne gare shi. Duk ilimin da shi wannan Hidir yake da shi, to aka sai a wurin Musa shi in an yi shi lahina. Kuna fahimtar maganar? To da ya zo, fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma, ce mun sanar da shi ilimi daga wurinmu. To yanzu Musa ga yana ya ta wurin Malam Hidir. To ni Musa ka nema.
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Ashe ba zuwa ɗaya kai makaranta a zauna ba, neman malami aka yi. Ƙa'ida kenan, sai ke nemi admission, in an yadda an karɓa, sai ki zo ki ci gaba da yi. Annabi Musa ya zauna. Ƙala lahu Musa, sai Musa ya ce mai, hal attabi'uka, da Allah akramaka Allah, ina son nabika in za almajirinka, ala an tu'allimani, ka sanar da ni, mimma ullimta rushida, abinda zan shiryu da shi na ilimi. Annabi Allah fa. Sai malamin ya ce mai, kai, innaka lan tastati'a mai sabara.
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Ya ce ba ka iya hankuri tare da ni, ina da matsala. Saboda ni? Sai ya ce kai kana da naka ilimi, ina da nau. Nau ya saba ma naka, naka ya saba ma ni. Sai Musa ya ce ba matsala.
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
Sai Musa ya ce zan yi hankuri, zan yi hankuri in bi ka. Sai malam ya ce mai, to ya za ka iya hankuri ga abin da baka san ko menene ba? To tun da ya ce zai yi hankuri, to ga dokar da zai faɗa mai.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Ya ce malam, ka yi haƙuri, sata judini insha Allah sabiran, za ka same ni mai haƙuri, duk abin da ka yi min zan yi haƙuri, ban yi ma kallon uku saura kwata, ban yi ma tsaki, ban zagin ka, ban hararar ka, wala a'asi laka amra, kuma ba zan saba ma umarninka ba, duk umarnin da ka bani shi zan aikata, ni dai ya samu ilimi. To shi ko ga abin da zai faɗa mishi.
قال فإن اتبعتني فلا تسألن عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Ya ce to tsaya, yanzu na yadda zan ɗauke ka matsayin almajiri kuma za ka bi ni, amma fala tas'alni an shay'in, duk abin da ka gana yi kakka tambaye ni, kakka tamban, duk abin da ka gana yi kakka tambaye ni, hatta uhditha laka minhu zikira, sai in ni baka labari ne. In ka gana kashe mutum, kakka ce min missa, kakka ce min missa, duk abin da ka gana yi.
Kai shirunka, sai ni nice ma ga dalilin da yasa na yi wannan. Ta yanzu ga Annabi Musa, ga malami ne Hidir. To yanzu za a fara tahiya, za ta fara karatu, zai fara, za a fara karatun. Alaramma, an shiga na.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
Suna nan suna tahiya gehen gulbin. Fantalaka, suka kama tahiya, hatta idza ataya, hatta idza rakiba fi safinati, har sai da suka shiga cikin wata jirganya. Mun san jirganyar ruwa ko? Jirgin ruwa irin wannan da aka turi ko da gora ko kuma mai injin. To jirgin sabo ne, kuma da aka ga Musa da Hidir, masu jirgin kyauta suka ɗauke su. Kyauta suka yi mi? Suka ɗauke su. Wasu masu ruwa suka ce masu jirgin sun san Hidir. Wasu masu wata ruwa suka ce a'a, masu jirgin sun san Musa alaihi salam, dan manzon Allah ne. Sai aka ɗauke su kyauta. Ana na an kai tsakiyar gulbi, tsakiyar ruwa, kawai Hidir ya sa ƙarhe ya ɓalle katako guda na jirgi, ya ɓalle. Kawai ya sa ya ɓalle katako guda na jirgi. Tau, abunka da mutum ɗan adam, kai Musa, an ce duk abin da ka ga an yi, kakkai mi? Kakkai tambaya. Kuma kai Musa ka ce za ka yi hankuri, kuma ka ce ba za ka saba mai ba. Wallahi sai Musa ce a'a, ƙala aka rakata, a'a, haba malam, yanzu kana huda jirgin yagga litugurika ahalaha, dan ka noce duk wanda a cikin mu mutu. Kai malam, wallahi laqad ji'ta shay'an imra, wallahi ka zo da abun kyama, wallahi malam bai kamata kai haka ba. Ayya, amma da samu matsala ko ba har samu ba? Kaga shi Musa gana shi ilimi na zahiri ba daidai na aka yi ba, ba daidai ba ne. Sai malam ya kallai ni ya ce mai alaramma.
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا.
Sai ce mai, kai Musa, wai ban ce baka iya hankuri da ni ba? Ban ce baka iyawa ba? Haka mun kai da kai. Sai Musa ya sauri ya dawo. Ni ya ce?
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Sai ce mallam, da Allah kai hankuri, la ta'khudhni, la ta'khudhni, la tu'akhidhni bima nasitu. Da Allah kakka kama ni, kakka riƙe ni da abin da nin mance, mancewa na ni wallahi. Wala turhiquni min amri usra. Da Allah kakka sa wahala cikin wannan al'amarin nawa, mancewa na ni. Sai mallam ya ce to babu lahi, an yahi ma. Na ɗaya kenan. An ji wanga? To mutai na biyu, Musa sai ya koma yi.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Fanzalaka, sai suka ci gaba da tahiya. Yanzu ba an sauka cikin jirganya ba, mai jirganya ya saukar da su. Suna takowa tudu, saura minti 10 ko? Suna takowa tudu hatta idza laqiya gulaman, sai da suka haɗu da yaro matashi kyakkyawa da shi, yaro haka in ya ce gulam, wanda ya taso bai balaga ba amma ya taso yana tsakiya haka.
Kun san abin da ya faru? Hidir kawai ya kama ya sabu ya kashe shi, ya sare mai goya. Faqatalahu, ya kashe wannan yaron. Musa ya ga an yi kashin ka, ya ce, "A'a, haba malam, aqatalta nafsan, malla yanzu haka ɗai ka kama ka kashe rayuwa, bi gairi nafsin, bata kashe wata rai ba, haka ɗai ka kashe ta malam. Laqad ji'ta shay'an, wallahi malam ka zo da abin kyama. Wannan al'amarin naka akwai mamaki ciki wallahi. Haka ɗai yaro bai yi komai ba, babu laifin komai, bai yi komai ba, ka kama ka kashe shi." Sai malam ya sake ce mami.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
Sai malam ya sake ce mai, "Wai Musa, ban waɗa ma ba ka iya hankuri da ni ba? Ban waɗa ma ba? Ban waɗa ma ba?" Sai Musa ya kawo sharaɗi da kai ne yanzu. Ya ce, "To dai yanzu malam, in ni sake yi daga nan ka kore ni makarantarka." Kora ta ko za a yi? Allah, koran Musa za a yi. Malam, to mutai mu ji ya ce.
قال إن سألتك عن شيء فلا تصاحبني.
Eh, dawo malam.
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني. قد بلغت من لدني عذرا.
Sai ce, "To malam, in sa'altuka an shay'in ba'da, yanzu in ni sake tambaye ka bayan wanga abin da ya faru, ni sake ma wata magana, fala tusahibni, kaka sake ta yare ni, ka kore ni. Kad balagta min ladunni uzira, ka dai hankuri, ka bani uzuri, na yi na ɗaya, na yi na biyu, to yanzu da na yi na uku, sallamanni." Yanzu ku dibi irin ta yadda sun ka sha duka, babe uku na sun kai, babe uku na za a yi cikin makarantar ga babe uku na Musa ya takaita karatun bai yawa ba. To yanzu ko kora te za a yi ba ma aya malam.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Fanɗalaka, suka ci gaba da tahiya, hatta idza ataya ahla qaryatin istata'ama ahlaha, har suka je wani gari, suka nemi mutanen garin su ɗan taimaka musu da abincin da za su ci. Mutanen garin nan kowa ya ce bai ba su. Suka ce, "To da Allah ɗan ba su wurin da za su ɗan fake su kwana har gobe." Kowa ya ce bai ba su. Aka ce ba a yarda da su ba, ba a ba su. Fa abau an yudayyifuhuma, mutanen garin suka ƙi su ɗauki baƙuncinsu. Suna nan cikin gari suna garagamba, an yi ta batunsu, an ƙi ɗaukar baƙuncinsu. Kai Hidir, sai ka isko wata gina ta yi haka slow za ta faɗuwa, ta karkato za ta faɗo. Sai Hidir ɗaya sa hannu haka sai ya maida ita ta tashi ta miƙe tsaf. Gina kamar za ta ga gina masallacin guda ta haka wo haka kawai, sai ya sa hannu ya mashe ta haka. Ka sai Musa ce, "Ka amma dai wallahi mallan, kai yanzu waɗanga mutanen da ba su da imani sun ƙi ba mu, sun ƙi ɗaukar bakuncin mu, sun ƙi ɗan muna abinci, komi sun ƙi muna, ka kai musu wanga aiki. Wallahi in ni akai sai an biya mu, wallahi in ni akai sai an biya mu." Sai malam ya ce mai, qala hadha.
قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Sai malam ya ce, "To wannan shi a ƙarshen tahiyata da kai, mun kawo ƙarshe.
Qala hadha firaqu baini wa bainik. Na amma rarraban mu, mun rabu ni da kai, amma dai karatun da muka yi baya zan faɗa ma shi. Mala, akwai lokaci ko sai gobe karatun? Eh, yana isa. Qala hadha firaqu baini wa bainik, ya ce wannan ita ce mararraba ta ni da kai, mun rabu. Sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabara. Yace amma zan baka labarin ababen da ka kasa hankuri da su, karatun da ka zo nema kuma ina yi maka karatu baka ganewa, to bari in baka, bari in fassara ma shi, in yi ma bayani dalla dalla dan ka gane, ka gane kowane na yi shi daidai, ba kan kure na yi shi ba. To malam, mutai guda. Amma safinatu.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها، فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Ya ce karatu na farko da ka yi magana, ya ce amma safinatu, ya ce kaga ita wannan jirganyat, fakanat limasakina, ta kasance ga wasu talakawa na suka yi contribution, suka hada suka saita, suna yar jigila, suna cin abinci, kuma sabuwa ta. To kuma wa kana wara'ahum malikun, can inda sun kai gabansu akwai wani fajirin sarki mai mulki, da an te da jirganya sabuwa lahiyayya kwacewa ya kai, kwaci jirganyar ya kai. To amma ko mikenta in an ka falle wani abu cikinta bai so. Sai Allah ya ce in falle katako guda dan ka a anshe ma talaka wannan jirganyar su, ita ta suka nema abinci suna ci da iyalinsu. Fa'arattu an aibaha, shi yasa na so na illanta, na illanta jirganyar. Wa kana wara'ahum malikum, can gaban su akwai wani sarki, ya akhudhu kulla safinatin gasba, yana ƙwace kowace jirganya in dai sabuwa ta, duk wanda an ka biyo da ita sai ya ƙwace. Kaji dalilin da yasa na yi wanga. Sai Musa ya shiru, ya ce to mu tai gaba.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
Ya ce wa ammal gulamu, amma wannan yaron kuma da ka gani kahiri ne, amma uwaye ne, uba ne da mama te masu imani ne, muminai ne, kuma Allah ya jarrabe su da so ne. To in an ka bar shi yana iya sanadiyar su kahirta saboda son da suka yi mai, duk abin da ya kaso shi aka yi. Wa kana abawahu mu'minaini ko fakashina, sai muka ji tsoron an yurhiqahuma duguyanan, ya sa su ma su zan kafirai, ya sa su wuce iyaka saboda son da suka yi mai, duk abin da ya nema su yi mai, duguyanan wa kufra, ko ma ya ja su zuwa ga kafirci.
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Fa'aradana, sai muka yi nufi, an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu, ubangijin su zai canza musu da wanda ya fi shi, zai kawo musu wanda ya fi shi, khairan minhu ko zakatan, tsalkaka, zamowa na kirki, wa aqraba, kuma wanda ya tausaya musu da jinƙansu. Ka ji dalilin da yasa ni kashe wannan yaron. Ka ji wannan? Ya ce to saura karatu guda.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما، وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك.
وما فعلته.
وما فعلته عن أمري. ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Ya ce wa ammal jidaru, amma ita ko gina, fakanat li yatimaini ko fakana li gulamaini yatimaini fil madina, yara guda biyu marayu a cikin gari. To dalilin da haka, babansu sanda zai rasuwa bai da wanda zai ba kuɗinsu su riƙe musu, sai ce, "Ya Allah, ga kuɗin ɗiyana na baka ajiya." Ya yi gina ƙarƙashin gina, ya sa kuɗin, ya ce, "Ya Allah, na baka ajiya, ɗiyana in sun girma, ya Allah, ka gwada musu inda kuɗin suke su ɗauka." Allah ya ce muku za mu tsare. To dalilin haka ne sai ga gina za ta faɗuwa. Idan ta faɗi, ba kuɗin za a gani ba, ba kwashewa za a yi ba. Sai Allah ya ce, "Hidir, a gyara ginan nan, mun yi alƙawalin za mu tsare kuɗin nan sai yaran nan sun girma." Shi ya ce wa ammal jidaru fa kanat li gulamaini yatimaini fil madinati, a cikin gari, wa kana tahtahu kanzul lahuma, ƙarƙashin wannan ginat akwai taskokinsu na kuɗin da babansu ya aje musu, marayi ne. Wannan yana nuna mana kwazzan mutumin kirki ko benan sai Allah ya doda wani yaransa. Wallahi kwazzan mutumin kirki, ke ki zama mutum ne kirki, ko ke tahi kakki ji tsoro, Allah zai ci gaba da kula da 'ya'yan da ki bari. In dai mutum ne kirki ce ki, ba za su walakanta ba, ba za su tozarta ba, Allah sai ya ba su kariya. Wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha, babansu ya kasance mutum ne nagari, salihin mutum ne. Wa kana abuhuma sai mi fa arada rabbuka an yabluga ashaddahuma, ubangijinka yana son sai sun kai karhin su sun balaga. Wa yastakhrija kanzahuma, sai ya fitar musu da wannan kuɗin nasu, taska kuɗin nasu sai a hito musu da ita. Kace ni ya ce wannan rahama ce daga ubangijinka, waccan da na yi fashe jirgi rahamatan min rabbika, kashe yaro rahamatan min rabbika, miƙe gina rahamatan min rabbika. Sai ya ce ma Musa, wa ma fa'altuhu an amri, ban aikata wannan akan nau'umunni ba, duk abin da ka gana yi Allah na ya ce in aikata shi. Shikenan an ka ce Musa ta zuwa inda zaka gida, karatu ya kare. Zalika tawilu ma lam tastati alaihi sabara, yace wannan shine fassara abin da ka kasa haƙuri da shi, kana ta tambaya na ce kakkai kana ta yi, to zalika ta'wilu ma lam tastati alaihi sabara, ma lam tastati tasti, wannan shine zalika ma lam tastati alaihi sabara, abin da ka kasa hankuri da shi. To yanzu kun ga an yi karatu ya fashe mai, an halle mai, an yi mai bayanin duk ababen da suka faru. Sai ce mai to yanzu kan tai zuwa gida. In dai kun kula, Annabi Musa punishment na kawai Allah ya mai. Kuna fahimta? Ya ku bayin Allah, kada ku zamo masu alfahari, kada ki zamo ke duk inda aka zauna ki nuna ke kowa, ki nuna abinki yahi na kowa. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ki zan mai kankantar da kai, ki zan mai kankantar da kai.
Ki bar nuna ke hi kowa ga abu, ko abinki yana da kyau, kamar yana ganin ana ganin yahi na kowace, kakki yadda da wannan. Mai da abin wurin Allah ya fi, sai Allah ya taimake ki. Amma duk wadda ka nuna, duk inda aka same ta, ta nuna nata yafi, ita adda abin ƙwarai, kaza kaza, to ana iya samun jarrabawa. Ina fatar an gane wannan. Don haka kullum ki san cewa al'amari hannun Allah yake, kuma duk abin da kin mallaka wani na can shi har ya wuce wurin. Ina fata kuna fahimta. In ilimi gare ka, kai inda aka tinkawa, wani na can shi tuntun ya wuce wurin, har ya shiga wajen da baka ma taɓa sani ba kai. In kuɗi ne, kai kana tunanin ka mallaki kaza, shi wani har ya wuce wannan wurin. Don haka duk abin da kake tinƙaho da shi, wani ya wuce ka. To idan abu ya zo, a zan mai da shi wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan yana nuna mana in ka zan mutumin kirki, Allah zai ba zuriya ka kariya ko bayan ka mutu. Sannan yana nuna mana cewa ashe ba a samun karatu sai an wahala, sai an wahala. Allah ka yi mana jagora, Allah ka yahe mana kurakuranmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka tausaya mana tausayinka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.